Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033940677. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Haba Nafisa, ki yadda da ƙaddara mana. Babu wani mahaluki da zai kuskure ƙaddara da Allah ya ɗora masa. Mu gode wa Allah da ma bai mutu ba, yana raye.
Haba Ali, me zan ce da mahaifiyar Sadiq? Ni na ce ya rako ni Kano. Yanzu kuma a ce mota ta bige shi, me za ta ɗauka? Da a ce wata matsala ta faru da shi, gara a ce ni ta samu. Gara a ce ni motar nan ta bige ba Sadiq ba.
Allah ya sani ba ki da hannu ga wannan abu da ya same shi, kuma ƙaddara ce ta zo. Ni abin da ya fi tayar min da hankali ma shine wai Sadiq me ya gani ya fito ya tafi, me ya gani ya je, ina zai je?
Wayyo Allah, wannan wata irin ƙaddara ce. Me yasa na ce zan jagoranci Sadiq zuwa neman ta? Wallahi da na sani, da ban ɗauko Sadiq ba.
Ki adana kalamanki Nafisa, saboda mutane za su iya miki kallon wata zautacciya. Ki kwantar da hankalinki.
To Ali, menene ya yi saura? Ai gwara ma a ce ba na cikin hankali na wannan abin ya faru da shi.
Wai menene yake faruwa da ni ne? Wannan wace irin faɗuwar gaba ce?
Ƙauna!
Kana da yaƙinin ni da kai za mu kasance miji da mata?
Ai wannan gaibu ne, shi kuma gaibu Allah ne kaɗai ya san shi.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Sakina, dan Allah ki gaya min gaskiya. Shin wai ni Minal a haukace nake ko kuma da hankali na?
Minal, kina cikin hankalinki.
Ki gaya min gaskiya, kar ki ɓoye min komai. Na san akwai abin da yake faruwa da ni ko kuma yake shirin faruwa.
Ki daina faɗan haka. Wallahi gaskiya na gaya miki. Insha Allah babu abin da zai faru da ke. Ki sha wannan, anti ne ta miki tofi.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Amma dai kin san idan ma'aikatan asibitin nan suka ji shekar muryarki za su iya koran mu waje ko?
Ya Sadiq, dan Allah ka yafe min. Da ban janyo ka ba, da wannan abin ba zai faru da kai ba.
Wai ke me yake damun ki ne? Kin isa ki dakatar da abin da Allah ya kaddarta zai same shi ne? Wayannan maganganun naki, wayannan kalaman naki ba su da wani amfani, kamar wata wadda bata yarda da kaddara ba.
Na yarda da kaddara, amma ina jin tsoro idan Sadiq ya mutu.
Idan kuma kaddararsa ta mutuwa ce, ya zaki yi? Babu wani bawa da ya isa ya kauce wa kaddararsa. Mu kuma a matsayin mu na musulmai mun yarda da kaddara, kyakkyawa ko mummuna. Abin da ya dace ki masa shine ki masa addu'a, Allah ya bashi lafiya.
Eh Sadiq, ina mai yi maka fatan samun sauƙi.
Amin.
Allah ya tashi kafaɗinka. Allah ya baka lafiya saboda darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sakina, ni fa wallahi na shiga ruɗani.
Ai anti ta tabbatar mana da ba bugun zuciyan ba ne.
Eh, ni ma dai na sani, amma dai kin san tsoro na, wallahi ina tsoron yarinyar nan. Wani mugun abu ko mummunan abu ya je faru da ita.
Insha Allah ba komai. Ni abin da na ɗauka aljanin da yake tare da ita ne ya kasa zuwa inda take, shine ya sa mata faduwar gaba.
Allah ko?
Ni dai a zato na haka.
Ni yanzu maganar cewa kwanakin da malam ya bayar ɗin nan kwana 7 ya cika, yanzu yau kwana nawa ne? Saura kwana nawa kwana 7 ya cika?
Yau dai bai wuce kwana 4 ba. Kuma lalle ina da yaƙinin akwai samun nasara.
Allah ya sa. Allah ya sa, Sakina.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Garin ya haka ta faru? Wani asibiti ne? Ok, to gani nan.
Wai menene yake faruwa?
Wai Sadiq ne mota ta kaɗe shi.
Wani Sadiq ɗin?
Sadiq ɗin da suka taho da Nafisa.
Ya salam. To garin yaya?
Amma ta gaya min sunan asibiti. Yanzu can zan je.
A'a, ni ma ai tare za mu tafi, zama bai ganna ba.
Zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Salamu alaikum.
Mai tunani.
Yawwa, likita ta ce ana da buƙatar jini da za a ƙara masa.
Za a iya ɗaukar nawa jinin?
Za a iya ɗaukar naka in yayi sai a samu ba.
Likita, ni ma za a iya iban nawa jinin?
A'a, ke mace ce ai ba za a iya ɗiban naki ba. Za mu iya zuwa mu je mu karɓi takarda sai mu je a duba ko? Bismillah.
To, mu je, mu je.
Hello, ya Nasir.
Hello Nafisa. Kuna ina? Ta gaya min inda suke.
Ok, to mu je.
Ya alaƙi ba jinin naka?
Eh, sun ɗauka za su gwada in yayi daidai da nashi. To, mu shiga ciki mana.
Malam Ali, 'yan uwana za su zo, ga sunan suna hanya.
Allah kawo su lafiya.
Nafisa,
Na'am, Yaya Nasir.
garin ya haka ta faru?
Yaya Nasir, wannan ƙaddara ce. Kuma ni ma da na san haka za ta faru, wallahi da ba zan zo ba. Ni yanzu babban tashin hankali na guda ɗaya ne. Idan Sadiq ya mutu, yaya zan yi?
Ki daina faɗin haka Nafisa, ki daina faɗar haka. Da rayuwa da mutuwa duk suna hannun Ubangiji, kuma babu wani bawa da ya isa ya kauce wa ƙaddara. Dama Allah ya riga ya rubuta cewa a nan Kano wannan abu zai same shi. Don haka babu wata dabara da ta isa ta canza daga haka.
Yanzu ina Sadiq ɗin yake?
Yana ciki.
To mu je.
To mu je.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya ya a sanya fitila.
Yanzu ya ake ciki? Me likitocin suka ce?
Likita ta yi mana bayani. Ya samu matsala sosai, kuma jininsa ya zuba da yawa. Sai an ƙara masa jini. Kuma yanzu ma daga gurin zuba ɗaukan jinin muke.
Malam, kai ne ka kaɗe shi ko?
A'a, ba shi ba ne. Shi wannan shine driver ɗin da ya kawo mu.
Insha Allah zai samu sauƙi.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannunku.
Yawwa.
Wane ne aka ebi jinin shi?
Ni ne.
To kuma sai aka yi rashin sa'a jinin bai yi daidai da nashi ba.
Subhanallah. To yanzu likita, yaya za a yi?
To idan aka rasa wannan sai dai a samu na saidawa in yayi iri ɗaya da nashi a siya.
Kafin a kai ga haka, ni ma a gwada nawa ko Allah zai sa a dace.
To amma kai yayi da baka da.
Mu je.
Ni dai kawai abin da na sani kuma nake da yaƙini akan sani da ke shine dole ni da ke babu wanda zai iya rayuwa ba tare da wani ba. Dalili na kuwa shine zuciyoyinmu a haɗe suke.
Na gamsu da bayananka kuma zan yi zaman jiranka ko da a ce zan kai shekara 1000. Lallai ba zan auri wani ba in ba kai ba. Na maka alƙawari ko da ban aure ka ba, ni da kai za mu kasance a cikin rayuwar barzau.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na kaɗawa duniya.
Assalamu alaikum.
An ɗiba jinin?
An ɗiba.
An gwada ya yi daidai da na Sadiq?
Sun ɗauka sai sun je sun gwada tukuna sannan za su zo su yi mana bayani. Ki fa zama bai kama ki ba. Ya kamata ki je ki kama mana abinci.
Ok, to shikenan.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Bugun zuciyar masoya.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Duba yaro ya ci jaraba wanda ba kowa da ke ci ba.
Littafin da ya sa ne basira ba.
Ka wuce haka ma ai.
Na gode tsohuwa. Ba turanci kake so ba? To ka nemi littafin Clever Girl. Domin a yanzu dai ba littafin da ya fi shi. A gabaki ɗaya littattafan turancin da na taɓa karantawa, ba na jin cewa akwai littafin da zai koya ma turanci kamar sa. Kuma ka san me? Mama ta ce wacce ta siyo min shi. Ga dukkanin mutumin da yake son ɗansa ya iya turanci tamkar ɗan bature, ba ƙwaƙwalwar ɗansa ta zama kamar ta wannan ƙanwata ba. To ba shi da wani littafi da ya kamata ya bawa ɗansa ya karanta sama da littafin Clever Girl. A wannan littafin an tsara shi ne daga Turanci zuwa Hausa. Babu abin da bai fayyace ba. An tsara wannan littafi na Clever Girl ne yadda duk mai son koyon Turanci zai iya Turanci da Hausa. Ga dukkan mutumin da yake son ya iya Turanci ba tare da wata matsala ba, to ba shi da littafin da ya dace ya je ya nema sama da wannan littafi na Clever Girl. An tsara wannan littafi mai suna Clever Girl cikin rukunai guda uku. Vocabulary wato kalmomi, conversation hirarraki, da kuma rijista, gane rukunan kalmomi da kuma yadda ake amfani da su a gurare da dama kamar asibiti, makaranta, kasuwa, gida da kuma kotuna. Babu shakka wannan littafi mai suna Clever Girl zai taimaka wa al'umma sosai wajen koyi turanci. Shahararren marubucin nan namu mai suna Zakari M. Ahmad shine wanda ya tsara basirar rubuta wannan mashahurin littafi namu mai suna A Clever Girl. Ga dukkanin wanda yake jin ana yin turanci kuma baya iya ganewa, maza ya garzayo kasuwar Kurmi layin 'yan littattafai da ke jihar Kano domin mallakar wannan mashahurin littafi namu mai suna Clever Girl.
A kamanninki? To ai ni tun farko ni ban san haka abin zai kasance ba. Dan haka ni ki fita ki bar min masoyina idan ba kya son tashin hankali.
Ke fa rubutu ne naki, ni kuma duka surar tawa ce. Kin ga, faɗi kuɗin rubutun ki da ɓata lokacin da kika yi, yanzun nan sai na turo miki.
Ina son kullum na ganki cikin wani yanayi na daban.
Wallahi kin fi ta kyau.
Sometimes what you believe is not what you see, and what you see isn't what you believe. The transformation of life is act of style, lies, fashion, and modern appears. Wacece, Wacece, sending a wrong numbers to dial a right figures.
Zan yi miki uzuri, ina son mutum mai bin umarnin iyayensa.
An zo wajen. To ai duk abin da kike tunani, Samira, ya wuce gurin. To me yasa? Saboda Samira, idan na faɗa masa mutunci na zai zube.
She made a vanquit to stall a inquit. Why she struggled to get man online. Why she struggled to get a man online. Why she struggled to wave a man online. And why she started with a buffalo pictures. Wacece, Wacece.
Shin wace ce nake so ne cikin zuciya ta yo zaune, baki na furta sunanta.
Zuciyarsa ke take so ba ita ba, yayin da idanuwansa suke kallonta a matsayinki.
Kin ko san dama abin da nake so na gaya miki kenan?
Wai har yanzu ba ta hau ba ne?
Wallahi ba ta hau ba.
And to see a buffalo picture is a disaster. Find out in Wacece. Arahus Film Production present you a new series saga, Wacece.
Da wa kake yi?
Ta aka haka ta faru?
Gaskiya akwai saɓani.
Salim ne fa.
Wannan wani irin wasan kwaikwayo ne?
Munafukar banza, munafukar wofi. To Samira ta riga ta gaya mun komai.
Ya salam.
Sannun ku da zuwa.
To ai shikenan, yanzu komai ya zo ƙarshe ko?
Babu shakka, gaskiya kin cika alƙawari.
Da farko dai ina baka haƙuri saboda na maka ƙarya guda biyu.
Kafin nan ina so ki bani dama in fara zuwa gidanku.
Baka da matsala.
Amma abokina, gaskiya kayi gwagwarmaya.
Producer Sani Haruna Arahus, Director Nura Mustafa Wai. This series movie saga will come to your way in every Tuesday on YouTube channel. Subscribe on Bahaushiya TV and press the bell icons for more episodes on Wacece. Don't forget, on Tuesday night, Wacece.
In kin guje ni.
What the hell is this?
Ita rayuwa gwagwarmaya ce, da mai doki da mai kuturi ba za su taɓa zama ɗaya ba.
Wannan ai shine cikakken adalci.